Yaya za a yi a ce mutum ya zo, Bature ya shigo Najeriya har ya yi bidiyo yana gaya wa mutane, "Ni na zo yaƙi ne, ni na zo kare mutane masu addini irin wannan, kuma zan yi abin da na ga dama, kuma zan dole in gaya ma mutane ku fita ku kare kanku." Mutumin Amerika fa ya ce ya yi irin wannan abin a wurare da yawa, amma kuma wai mutumin nan yana nan a ƙasan nan, yana nan yanzu, wai yana nan yana garin Plateau. To me yasa ba zai shigo ba? Sojojin Amerika ma suna nan a cikin ƙasar nan, ba mu san abin da suke yi ba. An ce sun zo su kare Kirista a ƙasar nan. Ba mu ga kare Kiristan ba, ana nan ana kashe Kirista, ana kashe Musulmi. Ba mu gani ba, amma mutum annabi a ce Bature ya zo, ya shiga ƙauye, ya zo an yi bidiyo da shi yana ce ma mutane, "Ku tashi, ni na zo ne in taimake ku, ku tashi ku ƙwaci kanku, ku kai kai, ku yi kaza, ku yi kaza." Amma a cewa mutumin nan ba a kama shi ba har yanzu. Dole gwamnatin nan da ake mata kallon gwamnati mai haɗama kuma mai neman mulki da zafi ta tabbatar cewa bata karya dokan ƙasa ba, bata kuma matsa ma hukumar zaɓe ta yi abin da zai karya ma dokan ƙasa ba. Wannan ya zama dole. Su kuma jam'iyyoyi gara su fahimta. Jam'iyyar APC fa ba da wasa take ba. Duk wanda ya bar inci ɗaya, ita za ta maida shi mil ɗaya. Saboda haka duk abin da za a yi yanzu sai a tsaya a tabbatar cewa ba a ba su dama su yi ma mutane illa ba. Yanzu dai PDP da muka sani da an kashe ta murus, ta mutu. Wannan ma ya isa ishara ga kowa. Fata na shine jam'iyyar ADC za ta samu maganin matsalolin da take da shi, da wanda suke da shi isu-isu a cikin gida, da wanda suke da shi da doka, da wanda suke da shi da hukumar zaɓe. A kuma gama wannan abu nan da 'yan kwanaki kaɗan, saboda tsari da ita hukumar zaɓe ta bamu na jam'iyyoyi, ba dama ka ce za ka yi sako-sako da jin wani abu. Kusan kullum akwai abin da za ka yi. Kullum kuma in ka tsallake guda ɗaya, APC na kallo, hukumar zaɓe na kallo. Shi ya sa da neman sulhu idan an samu saɓawa, da bin doka, da sa ido a kan abin da jam'iyyar hamayya, wato gwamnati mai ci, za ta yi mana, ya zama mana yanzu wajibi. Plateau dai, musamman ma Jos, ko da yake abin ya wuce Jos, Plateau ta daɗe da irin wannan matsala. Wallahi sai ka ɗauka cewa kamar alhamdulillahi an samo bakin zaren, an yi maganin wani abu, sai ka ga wani abu ya tashi. Idan ka ga wannan, in ka ga abu ya daɗe yana ta ruruwa, yana ruruwa, yau a kashe, gobe ya tashi, yau a kashe. To kamata ya ƙara bincikawa, akwai wani abu da ke faruwa wanda baya so a yi maganin zamantakewa tsakanin ɗaya musulmin Plateau da Kiristan Plateau. Na biyu kuma akwai waɗanda su suke moran wannan fitine-fitine da ake. Domin babu wani wanda yau zai ce maka cikin dai wanda suke faɗan nan ko wanda ake kashewa zai ce maka shi ya yi nasara. Idan ma za a bar Plateau da Kiristan Plateau da Musulmin Plateau a ce su ta faɗa, babu wanda zai nasara. Saboda na ɗaya dai Plateau yanda Allah ya haɗa ta, Kirista ba za su iya koran Musulmi ba, Musulmi kuma ba za su iya koran Kirista ba. To, saboda rashin fahimtar wannan, su jama'ar Musulmi da na Kirista na Jos da shugabanninsu su fahimci cewa fa ku tashi ku nemi menene tushen abin, ba wai kawai a duba abin inda iccen inda ya fito, yadda inda ya fito ba. Ku duba wani irin matsala ne ke kawo rashin jituwa tsakanin Musulmi da Kirista, musamman a Jos. Kuma mene, ba wanda zai maganin wannan abu sai mutanen da ke zama a wurin nan. Gwamnati na iya cika garin nan gaba ɗaya da soja da 'yan sanda, amma ba shi zai kawo zaman lafiya ba. Rashin adalci shi kan kawo irin wannan abun ya daɗe. Akwai abin da ke faruwa a Plateau wanda yake dole shi ke ƙara haɓaka zafin zamantakewa da jin zafin juna.
Kamar me kenan?
Ɗaya, kashe-kashe. Kashe-kashen nan wani lokaci za a zo a yi kashe-kashe, sai ka ji an ce ai Musulmi ne suka yi ko Kirista ne suka yi. Mu kuma ba mu ganin an kamo wanda suka yi wannan abu an kawo su.
Sai dai kawai ka ji an ce ai mu wannan ne kashe mu, wannan ne kashe su. Shi ina jami'an tsaro ne? Ina 'yan sanda? Ina soja? Ina mutanen gari? Hakanan kawai sai a zo a shiga a kashe mutane, a tafi a haɗa faɗa kuma a tafi. Sai ka ji an koma ana cewa dama waɗannan mutumin sun saba mana da sauransu. Babu doka ne a ƙasan nan? Duk soja da 'yan sanda da 'yan sandan ciki da ke cikin garin na jihar Plateau da Jos, ba an kasa gane masu kisan nan? A kawo mutane mana a kama su. Sai ka dai ka ji an ce an kashe, an yi faɗa, an kashe wasu, an kashe wayansu, su kuma wannan sun ɗauki fansa, wayannan ma sun ɗauki fansa. Kowa na riƙe da makami kuma yana zaune ɗar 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 a gari. Wannan irin wannan rashin gano masu yin wannan abin. Yau sai a ce ai hadas masu Fulani ne wannan, a ce kai na wannan ma da ya tashi har a cewa ma akwai jami'an wai wanda suka yi masu hana sai da mugayen abubuwan maye, wai da su aka fara wannan abu. In irin wannan ana barin jita-jita na watsuwa, shi kan kawo irin wannan. Shin wane ne wannan dai rikicin da muke ciki yanzu ba shi kenan ba za a iya gano mana a ce ga sansanan shi ba? Wane ne ya kashe mutanen nan da suka ɓace guda 10 aka yanyanka su? Wane ne ya kawo wannan faɗan? Su waye suka shiga wani anguwa suka je suka yi wannan ɓannan? Rashin binciken da ake yi a kamo wanda ya yi a nuna, ko musulmi ne ko kirista, shi kan sa duk gaba ɗaya da musulmin da kiristan yanzu babu mai kwanciya bacci hankalin shi a kwance. Idan shugaban ƙasa ya je kawai ya ga gwamna, ya ga ya zauna da mutane ya dawo, ba shi ba ne ba. An yi sakaci da Plateau, shi yasa abin nan ya daɗe yakan kama. Ba a wasa da irin wannan zama. Ba yau aka fara rikicin Plateau ba. Amma a ce har yanzu wai jama'ar Allah an kasa maganin wannan abu. Mu dai kam yanzu kan muna gaya ma gwamnatin Najeriya, muna gaya mata gaskiya wannan kashe-kashen ya isa. Ko ma waye yake yi, a yi mana maganin shi, ba Plateau kawai ba. A ƙasan gaba ɗaya babu inda baka ji yau an kashe kaza, an kashe soja, an kashe 'yan sanda, an wannan sun kashe wayannan, wayannan. In ba a faɗan addini ba, faɗan sai a ce ai 'yan ta'adda sun shiga sun yi wannan ɓanna. Jama'ar Allah, yaushe Najeriya aka an lalata, an bar Najeriya shekara 2, shekara 3 ɗin nan. Mun zama kullum sai an kashe mutane, kullum sai an sace mutane. Wannan ƙasan, wannan gwamnatin ko tana da masaniya kan irin rayuwar da muke ciki? Abin da muke cewa shine gaskiya mun gaji. Mun gaji da gudu, mun gaji da kwana idon mu biyu, mun gaji da kore kore kora, yau kana nan an kore ka, gobe kana nan an kore ka. Mun gaji da wannan yaƙin, ba mai nasara a irin wannan yaƙin. Arewa fa ba wanda zai nasara idan aka ce za a yi ta irin wannan faɗan tsakanin musulmi da kirista. Babu. Haka Allah ya haɗa mu. Idan za mu nemi kanmu sulhu da mafita mu nema. Amma wannan gwamnatin bata nuna mana za ta iya ba, bata kuma nuna mana ta iya ba.
Me ya kamata gwamnatin ta yi a yanzu?
Na ɗaya dai, in da 'yan sanda da soja sun gaza, kuma yadda kawai kake gwada gazawansu shine shin suna yin aikinsu? Gano kafin ma a yi ɓanna su ce gashi nan fa ana shirin ɓanna. Idan an yi ɓannan nan su ce ga wanda ya ɓannan nan. Idan an yi ɓanna su kama wanda ya ɓannan nan su ce ga wanda ya yi kuma a hukunta shi. Idan an hukunta shi kuma mutane su gani a yi shi daidai da laifin shi. Ana bari mutane na yin abu su ɓuya cikin mutane sai a ce mun ɗauki fansa. Fansan nan kowa na iya ɗaukan shi. Kowa na iya ɗauka. Amma idan ba a hukunta masu yin waɗannan abubuwa ɗin, to ba gwamnati ta kasa. Yaya za a yi a ce mutum ya zo, Bature ya shigo Najeriya har ya yi bidiyo yana gaya wa mutane, ni na zo yaƙi ne, ni na zo kare mutane masu addini irin wannan, kuma zan yi abin da na ga dama, kuma zan dole in gaya ma mutane ku fita ku kare kanku. Mutumin Amerika fa ya ce ya yi irin wannan abin a wurare da yawa, amma kuma wai mutumin nan yana nan a ƙasan nan, yana nan yanzu wai yana nan yana garin Plateau. To me yasa ba zai shigo ba? Sojojin Amerika ma suna nan a cikin ƙasar nan. Ba mu san abin da suke yi ba. An ce sun zo su kare Kirista a ƙasar nan. Ba mu ga kare Kiristan ba. Ana nan ana kashe Kirista, ana kashe musulmi.
Ba mu gani ba, amma mutum annabi a ce bature ya zo ya shiga ƙauye, ya zo an yi bidiyo da shi yana ce ma mutane, "Ku tashi, ni na zo ne in taimake ku, ku tashi ku kwaci kanku, ku kai kai, ku yi kaza, ku yi kaza." Amma a cewa mutumin nan ba a kama shi ba har yanzu. Ko ina ya je, wanda suka ba shi mazauni a Najeriya fa, su me suka yi? Ba laifi a ciki? Wanda suka ɗauki bidiyon nan mana, ai ba Faransa ba, ko ƙarshen duniya ya je, mutumin nan ya kawo mana ya inda yaddan Najeriya ya shigo mu sani. Idan sun san yana nan aka bar shi har da yin bidiyo yana cewa shi ya zo ya taya yaƙi ne, a sani. Amma a ce mutum ya shigo ya ce ya yi kaza, daga wuri kaza yake, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma ma ya fita ƙasan nan, ai sakacin ya yi yawa. Wallahi ba gwamnati ne za ta fitar da Najeriya daga mummunan ƙarnin da take ba, jama'a ne za su. Na ɗaya dai sai mun yi watsi da wa'annan gwamnati mu shugabannin da suka kasa tsare mu, suka kasa maganin mummunan talauci da muke ciki, suka kasa maganin rashin komi ma, 'ya'yanmu ba su zuwa makaranta masu inganci, asibitocinmu babu su, ƙasar gaba ɗaya ba ta talaka aiki sai dai ta yi ɗan siyasa aiki.